To fa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da wani sabon faifan bidiyo a shafinsa na Twitter, a inda yake ba wa ƙasar Iran da kuma ƙasashen musulman duniya haƙuri akan harin da ya kai mata a tashar ta power plant, wato tashar nukiliya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fidda wannan faifan bidiyon nasa ne inda yake ba wa ƙasar Iran da kuma musulman duniya haƙuri akan farmakin da ya kai mata. Ya tabbatar da cewa babu sauran farmaki, babu sauran yaƙi, sannan kuma lokacin da zaman lafiya a duniya. Idan ba ku manta ba, a jiya ne shugaban ƙasar na Amurka ya wallafa wani bayani a shafinsa na Twitter inda yake roƙon ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'il akan a tsagaita wuta. Tun a farko ƙasar Isra'il ta amince da tsagaita wuta, daga bisani kuma ƙasar Iran ita ma ta amince za ta tsagaita wuta, sai ta zo da wani ɗan jawabi a inda ta ce ta amince da tsagaita wuta, sai dai kuma ba za ta daina kai farmakin ta zuwa ƙasar Isra'il ba har sai sa'ar ƙarshe da aka ambata ta wannan tsagaita wuta ta cika. Wanda daga baya, bayan lokacin tsagaita wuta ya riga ya shiga ƙasar, bayan lokacin tsagaita wuta ya riga ya shiga, ƙasar Iran bata ƙara kai wa ƙasar Isra'il farmaki ba. Wanda daga bisani ne aka ga jirgi na fighter jet mallakin ƙasar Isra'il ɗauke da bama-bamai ya tashi ya nufi ƙasar Iran. Wanda biyo bayan haka ne ya fusata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda ya fidda wani bayani a shafinsa na X, a inda yake magana akan cewa su dawo da wannan bama-baman, ku gaya wa pilot naku kan cewa su dawo gida. A inda ya ambata cewa wannan kai farmaki zai haifar da mummunan abin da ba sa tsammani, wato kan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. A inda aka ga shi shugaban ƙasar Amurka a lokacin da yake wannan jawabi, bayan ya wallafa wannan bayani nasa a shafinsa na X, sai kuma aka ga wani sabon faifan bidiyo ya fita inda yake bayani before a lokacin da zai hau jirgi. A lokacin da yake wannan bayani har zagi yayi.
That they don't know what the fuck they're doing.
Sannan kuma shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya ambata cewa yanzu ana nan ana aiki ba dare ba rana saboda samar da wani makami mai linzami wanda shi kaɗai ne yake ƙera shi. Ya ambata cewa ana aikin wannan makami ne ba dare ba rana saboda iya buƙatar zai tara wannan makami mai tarin yawa domin ya tura shi ƙasashe kamar haka. Zai tura shi zuwa ƙasar Iran, ƙasar Yemen da kuma Venezuela da kuma North Korea. Idan ba ku manta ba, duka wannan ƙasashe, ƙasar Iran da kuma Yemen da Venezuela, dukansu ƙawaye ne na ƙasar Iran, wanda dukansu wannan suna cikin tawaga, wato suna cikin yankin Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, inda wannan ƙasa ta Isra'il take son mamaya. Idan kun bi mu a sannu a sannu, insha Allahu nan da zuwa gaba nan a cikin wannan 'yan kwanakin zan kawo muku tarihi da kuma dalilin da yasa ƙasar Iran, wato ƙasar Isra'il afuwa, take son ta mallaki wannan yanki na Middle East. Sannan kuma idan mun dawo nan gida Najeriya, ƙasar Burkina Faso maƙociyarmu ta ambata cewa yanzu za ta dinga tura uranium ɗinta, wato makamashin da ake yin nukiliya da shi, zuwa ƙasar Iran, China, Rasha da kuma North Korea. Idan ba ku manta ba shine yanzu idan ba ku manta ba, ƙasar Burkina Faso ta janye jikinta daga Faransa duba da yadda take mata mulkin mallaka ta kuma take sace mata tattalin arziki. To, a yau muka kawo ƙarshen labarinmu na yau. Kar ku manta, kamar kullum ni ne naku Abba Hausa. Insha Allahu za mu samu lokaci za mu kawo muku cikakken labari ko kuma cikakken tarihi akan abin da yake faruwa akan Middle East da kuma ainihin tarihin yadda aka kafa ita wannan ƙasa ta Isra'il da kuma ainihin yadda aka kafa ita ƙasar America. Za mu kuma kawo muku labarin yadda aka yi